Ci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya dawo da mu wannan mako domin ci gaba da karatun wannan littafi na Miftahu Darus Sa'ada na Sheikhul Islam Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu karanta, abin da za mu ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zamanto sanadi na tsira a gare mu duniya da lahira. Wannan shine darasi na tara a cikin wannan littafi. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya mako da ya gabata. Malam yana ci gaba da bayani akan hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ta sauko da Annabi Adam alaihi salamu daga aljanna, yani hikimomi da sauko da shi ɗin ya ƙunsa, wanda ke ba dan an sauko da shi ita wannan duniya ɗin ba, da wannan hikimomi ɗin ba za su zama sun tabbata ba, ba za su zamanto sun haƙƙaƙa ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara yana so ya tabbatar da wannan hikima tashi, domin Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, ba wani aiki da yake yi face akwai hikima a cikinta, face akwai ƙwarewa da sani a cikin dukkan ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sauko da Annabi Adam alaihi salatu wassalam abu ne da yake cike da hikimomi. To na daga cikin hikimomin da malam ya ambata a nan, yanzu shi ne za mu ci gaba da ji da karanta su, da fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Malam sai ke cewa wa aidan, haka nan kuma, fa innahu subhanahu arada an yattakhidha minhum anbiya. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi ya zaɓa daga cikin 'ya'yan Adam annabawa, wa rusulan, da kuma manzanni, wa auliya, da kuma masoya, ay masoya na Allah subhanahu wa ta'ala, wa shuhada, da kuma shahidai, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala yana son su, sannan su ma kuma suna son Allah. Fa khalla bainahum wa bainahu a'da, fa khalla bainahum wa bain a'da'ihi, sai Allah ya bar tsakanin su waɗannan masoya nashi da kuma maƙiyan shi saboda a gwarza. Mai hikiman shine ya ce wamtahinahum bihim, don Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jarrabawa, ya masu masu imani jarrabawa. Shi sa ya bari aka gwabza tsakanin masoyan shi da maƙiyan shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya takhidha minkum shuhada, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa daga cikin waɗannan masoya nashi waɗanda suke masoyan shi ko waliyan shi. Sai malam ci gaba da cewa falamma atharuhu wa badhalu nufusahum wa amwalahum, lokacin da falamma atharuhu, ai lokacin da su waɗannan mu'mini ɗin suka fifita son Allah subhanahu wa ta'ala akan son kawunan su, wa badhalu nufusahum, kai suka ba da rayukansu ma, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, fi mardatihi wa mahabbihi, don neman yardan shi Allah subhanahu wa ta'ala da kuma soyayya da suke ma Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Nan saboda bayyanar soyayya, kamar yadda Allah ke cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, sai ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma su masu imani su suna nuna tsananin son su ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne ma yasa suka fifita duk abin da Allah yake so akan rayuwarsu, duk abin da Allah yake so akan dukiyoyinsu, duk abin da Allah yake so akan ƴaƴayensu. Bi ma'ana za su ba da rayukansu da komai da suka mallaka domin neman yardan wannan abin so a wurin su shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sa wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su masu imani, yani Allah subhanahu wa ta'ala shine suka fi nuna tsananin son shi, yani tsananin son su da Allah yakan ɗauke su su sadaukar da komai har da rayukansu. Waɗannan su ne mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'mine na gaskiya, wanda wannan imtihan ɗin ba zai faru ba sai in an sako a wannan gidan jarrabawa ɗin kenan. Inda a aljanna ne, duk a aljanna masoyan Allah ne, a aljanna waliyan Allah ne gaba ɗaya. To da wa za a yi wannan gwagwarmaya ɗin har a bambance wanda yake yana tsananin son Allah da wanda kuma yake son wani Allah? To a nan wurin saboda Allah ya tantance waɗannan bayi nashi wanda suke su da gaske suke son Allah, sai Allah ya sauko da Annabi Adam da zuriyar shi nan ƙasa domin a yi wannan tantancewa ɗin. Sannan kuma su ne mutanen da suka sayar da rayukansu ma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Sune waɗannan da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu bi anna lahumul janna. Menene kuɗin da za a bayar? Menene muqabil na wannan ciniki din? Shine lahumul janna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu da aljanna da ya tanada musu, ai firdausil a'la. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin ahalinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sayi dukiyoyinsu da rayukansu bi anna lahumul janna, suna da aljanna, yuqatiluna fi sabilillah, wanda suke suna yin jihadi domin ɗaukaka karma Allah subhanahu wa ta'ala, domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Har Ubangiji subhanahu ya kai ƙarshe inda yake cewa wa zalika huwa al-fawzul azim, ya ce wannan shine rabo wanda yake mai girma. Malam sai yake cewa da sauko da su ne kenan aka sa ake yin wannan tantancewa din. Sai yake cewa wa mahabbihi nalu min mahabbatihi wa ridwanihi wal qurbi minhu ma lam yakun liyunala biduni dhalika aslan. Malam yake cewa nalu min mahabbatihi, sakamakon abin da suka yi na fifita son Allah subhanahu wata'ala akan kawunansu, fifita son Allah akan dukiyoyinsu, fifita son Allah akan 'ya'yansu, sai suka samu mahabba, so ta na Allah din subhanahu wata'ala, wa ridwana, kuma yardan shi subhanahu wata'ala, wal qurbi minhu, da samun kusanci zuwa gare shi subhanahu wata'ala, ma lam yakun liyunala biduni dhalika aslan. Wanda ya ce wannan abubuwa da suka samu na soyayyar Allah da yardan Allah da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, abin da ba zai yiwu su same shi ba biduni zalika aslan, ba dan wannan abin da ya faru na sauko da su a musu jarrabawa ba, to abin da fil asas ma aslan ba za su same shi ba. Kenan sauko da Adam na daga cikin waɗannan hikimomi ɗin da suke ƙara bayyana. Malam sai yake cewa fa darajatul risalati wan nubuwati wash shahadati wal hubbi fihi wal bughd fihi wa muwalati awliyaihi wa mu'adatihi wa mu'adati a'da'ihi indahu min afdal darajat. Malam sai yake cewa fa darajatul risalati wan nubuwa, kaga daraja ta risala, wan nubuwa da kuma ita annabta, wash shahada da samun shahada, wal hubbi fihi da kuma soyayya irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, yani ka ga mutum ka so shi dan Allah, so da aka yi shi dan Allah, kamar yadda Allah ke cewa innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana cewa masu imani wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana sa ƙauna a tsakaninsu da'iman. Duk sanda mutum, duk wanda in ka ga mutum mai addini wanda yake riƙe da addini, haka kawai baka san shi ba, baka san daga inda ya fito ba, amma zaka ji kana ƙaunar shi, haka shi ma zai je yana ƙaunar ka.
Wannan shine wuddi da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa a tsakanin masu imani. Haka kawai zaka ji shi, ka ji kana son shi fiye da ɗan uwanka ma wanda kuke ciki ɗaya da mahaifiya ɗaya. Wannan me sababin shi? Wannan shi ake kira mahabba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai a nan malai ya su wal hubbi fihi, ai da so wanda ke na fi sabilillahi, ai ka so shi ne ba don komai ba sai dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gan shi yana zuwa masallaci, ka gan shi yana nan multazim, yana riƙe da addini, wannan sai ya sa ka ji kana ƙaunar shi a ranka. To wannan shi ake kira so na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani falala ko wani abu da kake nema a wurin shi, kawai kana son shi ne dan Allah. Shi yasa mun ɗauko hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa na daga cikin mutane guda bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala zai yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, almutahabbuna fillah, mutanen da suke soyayya dan Allah. Kawai ka gan shi ka so shi ba dan komai na duniya ba, ba wata maslaha ba, kawai ka so shi ne dan Allah. To wannan shi ne innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin su. Wal bughd fihi, sannan kuma masu yin ƙiyayya ne saboda Allah. Yani za ka ga wani kawai ba ka ƙi shi ne ba wai dan launinsa ba, ba wai dan shi yarensa ba, ba dan kawai ba, sai dan shi bai san Allah. Sai ka ji baka ƙaunar shi. Yani ba za ka iya la tutiquhu ko da sa'a ne. Yani inda za ka zauna da shi minti 10 za ka ji ya ishe ka, baka buƙatar zama da shi. Kana ganin shi za ka ga baka buƙatar zama da shi, baka son shi. Subhanallah. To haka shi ma kuma shi ma mara addini shi kuma haka yake kallon mai addini. Shi sa Laraba suna da karin magana da suke cewa at-tuyur ala ashkaliha taqa. Yani ko da Hausa muna cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan kaga kana son mutanen kirki, to akwai alaman cewa kai mutumin kirki ne. Idan kaga baka son mutanen kirki, to ka tabbata akwai matsala a tare da kai, saboda kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin mutanen kirki. Wal bughd fihi, da kuma yin ƙiyayya saboda Allah ɗin. Sai ce wa muwalatu awliyaihi, da kuma jibintan al'amari na masoya Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Nafsi maganan dai kaga mutane masoya Allah, ka ji kana ƙaunar su, ka ji cewa waɗannan su ne naka. Wa mu'adati a'da'ihi, da kuma ƙiyayyen maƙiyan Allah subhanahu wa ta'ala, ko me suka mallaka, ko min kyansu, ko ya suke, to za ka ji baka ƙaunar su saboda ƙiyayyar su da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ki cewa indahu min afdalid darajat. Kaga waɗannan abubuwa da aka jero, to wannan na daga cikin mafifitan daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ma yake cewa walam yakun liyunala hadha illa ala alwajhi alladhi qaddarahu wa qadahu min ihbatihi ila al-ard. Afdal daraja, ya ce walam yakun yunalu hadha illa ala alwajhi alladhi qaddarahu wa qadahu. Kaga wannan darajojin da aka lissafa wanda take bayyana tsakanin soyayya dan Allah da ƙiyayya don Allah, da son masoyin Allah da ƙin maƙiyin Allah, wannan bai kasance zai bayyana ba illa ala alwajhi alladhi qaddarahu wa qadahu, face sai ta wata fiskan da shi Allah subhanahu wa ta'ala din ya kaddara shi kuma ya hukunta. Ai shine ne ya hukunta saukowan Adam zuwa ƙasa, shine sai ce min ihbatihi ila al-ard, da sauko da shi Adam zuwa ƙasa, wa ja'al ma'ishatahu wa ma'ishata auladihi fiha, da kuma sanya rayuwan shi Adam ɗin alaihi salam da rayuwan 'ya'yan shi a cikin ita wannan duniya ɗin, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan jarrabawa ɗin. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin wanda za su ci jarrabawa. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana huwa allazi ansha'akum wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayh. Wa huwa allazi ansha'akum, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya samar da ku daga cikin ƙasa, bi ma'ana ya saukar da mu wannan ƙasa ɗin, ya ajiye mu ta zama nan ne wurin rayuwar mu. To a nan ne kuma daga ita ƙasar ne Allah subhanahu wa ta'ala ansha'akum, ai ya ƙirƙiro da mu, ya ƙirƙiro da halittan ɗan adam. Ibn Kathir yana faɗa yake cewa ai ibtada khalqakum minha, ya fara halittan ku daga ita ƙasa ɗin, kamar yadda yake cewa inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce ku Ya ƙirƙire ku daga ƙasa, ai ya halicci babanku farko daga wannan ƙasa ɗin. Huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Shine ya halicce ku daga cikin wannan ƙasa kamar yadda ya halicci shi baban mu Adam. Sannan kuma a ƙarƙashin shi halittar da aka yi ma Adam, aka ci gaba da halittar bayi da kalolinsu da komai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wasta'marakum fiha, yani bayan an halicce ku daga ita ƙasa ɗin, aka sa ku zurriya ba'dhuha min ba'd, zurriyoyi ne suna tafiya wasu bayan wasu. Sai ce wasta'marakum fiha, Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya sa ku ku zamanto masu rayuwa a cikin ta. Ai masu suke cewa, Ibn Kasir suke cewa ja'alakum anha, ja'alakum ammaran li laha. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ku ku ne masu raya ita ƙasa ɗin kenan. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu daga ƙasa, sannan kuma sai ya zaunar da mu a cikin wannan ƙasa ɗin don mu zamanto mai wasta'marakum fiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta mu, ya ajiye mu don mu zamanto mu ne masu raya ƙasa ɗin. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala wata aya yake cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-sala wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sani dai kawai masu raya ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, rayawa ta ibada, yani masu yin salloli a ciki, masu yin itikafi a cikin masallaci ɗakuna na Allah subhanahu wa ta'ala, su ne kaɗai man amana billah, waɗanda suka imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ai imani na gaskiya, sannan suka imani da ranar alƙiyama, sannan suke tsayar da sallah, sannan ba sa tsoron kowa illallah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, da sannu waɗannan za su kasance daga cikin shiryayyu. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ɗan adam ne, babban hadafi, babban garadi na sauko da ɗan adam a duniyar nan shine dan ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, yuwahhiduhu. Kenan babban aikin da aka ɗora ma ɗan adam shine mai ya zo ya bauta ma Allah a wannan duniyar. In ya gama wannan aikin, ya kuma ya je samu sakamakon shi a wurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi. Kenan bautar Allah shine asalin abin da yasa aka halicce mu. To kenan dan adam in yayi wasa da wannan, yayi wasa da damar da za ta mayar da shi wancan gidan da ya baro, gida na aljanna kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiqi kar mu zame. Allah ta'ala ya sa mu samu daman komawa gidan da shine asalin gidanmu. Shi yasa sai Malik ke cewa wa ji'la ma'ishatahu wa ma'ishata auladihi fiha, aka sa rayuwarsa da rayuwar 'ya'yan shi a cikin ita wannan duniya din. Sannan sai Malik ya ci gaba da cewa wa aidan, haka nan kuma na daga cikin hikiman sauko da shi Annabi Adam zuwa wannan duniyan, fa innahu subhanahu wa ta'ala, lalle shi Allah madaukakin sarki, lahul asma'ul husna, kamar yadda ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala yana da kyawawan sunaye. Tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala yana da kyawawan sunaye, to kuma yana so ya nuna ma bayansa wannan athar na wannan sunaye din. Yana so ya nuna ma bayi athar na wannan sunaye din. To a gidan aljanna wannan ba zai bayyana ba sosai. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su, ya sauko da mu wannan duniyan don ya nuna mana wannan sunaye nashi din, mu ƙara sanin shi, mu san girman shi subhanahu wa ta'ala. Sai malam ke cewa famin asma'ihi, suna daga cikin sunayen Allah ɗin subhanahu wa ta'ala al-ghafur ar-rahim. Yani Allah subhanahu wa ta'ala shine mai gafara, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rahama. Sannan kuma na daga cikin sunayen shi al-afuwu, wanda yake mai kawar da kai. Mai bambanci tsakanin al-ghafur da al-afuwu? Suka ce al-ghafur, kalmar al-ghafur tana daga cikin shine lulluɓe abu. Ghafir ai mai lulluɓe abu, an yi zunubin sai ya lulluɓe shi, ya yafe shi. Amma al'afu gabaki ɗaya an share shi ne kamar ba a yi komai a wurin ba. Sannan suka ce alhalim, ya ce kuma yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala mai matuƙar haƙuri. Sannan alkhafid, wanda yake shine mai ƙasƙanta wanda ya so a cikin bayan shi don ya jarrabe shi. Sannan kuma arrafi shine wanda yake ɗaukakawa, wanda yake ɗaukaka wanda ya so a cikin bayan shi.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa al-mu'izzu, shine kuma mai ba da izza da ɗaukaka, kuma shine dai al-mudhillu, wanda yake kaskantar da wanda ya so a cikin bayin shi. Sannan kuma shine al-muhyi, shine mai rayawa, shine al-mumit, shine mai kashewa. Waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala duka za su bayyana mana a cikin wannan rayuwar duniya ɗin. Al-khafid, mun sha ganin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsu, su ne masu faɗa a ji. In an fito wuri su ake ji, duk inda ake magana su ake magana. Bayan wani lokaci sai ka ga wannan sun zamo tarihi, suna nan suna raye, ba su mutu ba, ba su komai ba, amma yanzu tarihi ya nannaɗe tabarmansu, ba da su ake ba. Sannan kuma arrafi, a daidai wannan lokacin kuma ya ɗaga wasu waɗanda da can su ba komai ba ne, ba a san su ba, ba 'ya'yan kowa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya ɗaga su sama. Wanda ma'anar wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ko yaushe yana nan cikin aiki subhanahu wa ta'ala, ko da yaushe cikin aiki yake subhanahu wa ta'ala, ya ɗaga, ya sauke, ya ba da daraja, ya kuma ƙasƙantar. Wannan duka aikin shi ne. A gidan duniya muke iya fahimtar wannan. Don a gidan duniya ne kake iya fahimtar wannan ya zama mai mulki ko ya zama mai ɗaukaka. A gidan duniya ne kake iya fahimtar wannan maɗaukakin nan yanzu ya zama ba shi komai ba ne. Wancan mutumin nan wanda ka san da in ya faɗa ba wai sai ya yi magana ba, da in ya ishara da idonsa kawai za a yi. Yanzu suka gan shi yana can a layi a ƙasƙance yana maula. Bi ma'ana wannan asar ɗin ba za ka iya fahimtar shi ba, saboda aljanna akwai na'iman wa mulkan kabiran. Aljanna wancan mulki ɗin da kowane ɗan aljanna yake fama da shi, to ba zai baka dama ka fahimci waɗannan sifofi na Allah subhanahu wataala. Shine al-khafid ba, shine mai sauke wanda ya so, ar-rafi wanda yake daga wanda ya so, shine al-mu'izz, shine mai ɗaukaka wanda ya so, kuma al-mudhill wanda yake kaskantar da duk wanda ya so. Wannan ba zai fito maka a fili ba sai in a cikin wannan gidan duniya, a cikin wannan gidan jarrabawa nan. Yana ce mana: "Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Malamai suka ce a farko wurin ba sai ce maka tu'til mulka man tasha, yani yana ba da mulki ga wanda ya so, amma wurin karbewa sai ce min wa tanzi'ul mulka mimman tasha. An-naz'u, duk wanda ya san me ake nufi da naz'u, shine kaman ka ɗauki bishiya ka tugo ta daga ƙasanta. Kaga wannan aiki ne wanda yake ba shi da daɗi ga shi wanda aka yi ma kenan. Ba wani wanda zai bar wata ɗaukaka ko mulki face sai in abin da ya zama masa dole, babu yanda zai yi. Mun sha ganin masu mulkin da lokacin su in ya ƙare, za ka ga mutum babba da shi shine shugaban ƙasa, amma har kuka yake yi saboda zai bar mulki. Shi sa Allah sai ke cewa wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke bubbuge mulki daga hannun wanda ya so, amma wurin bayarwa sai ce tu'til mulka man tasha. Galiban wanda mulki yake zuwa musu zaka samu ma galiban ma ba sa zaton shi, amma sai Allah ya zaɓe su ya ba su. Kenan lokacin da aka ba su nan ba ƙarfi ba ne, ba kuma dabaran su ba ne. To amma saboda daɗin da shi mulki ɗin yake da shi a wurin ɗan adam, domin Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahab wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. Dan adam an ƙawata masa son waɗannan abubuwa ɗin wanda yake a ciki akwai dukiya, akwai kayan more rayuwa na duniya. To duk wanda aka zo ka ce mishi kuma a yau fa lokacin ka ya ƙare, to kaga akwai tashin hankali ba na wasa. Don haka za ka gan shi yayi butu-butu, hankali duk ya tashi, ko me ya tara kuma ko me ya ajiye. Da haka sai Allah da ya tashi abbara wannan wurin sai yake cewa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sannan sai malam yake cewa al-muhyi al-mumit. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rayawa, shine mai kashewa. Wannan kan kullum muna gani. Yau an aihu nan, gobe an mutu a can, yau an aihu nan, gobe an mutu a can. Wannan aikin da yake kenan subhanahu wa ta'ala, wanda idan ba dan mun zo duniya ba za mu san waɗannan daga cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala ba, shine ba za mu san wannan asar din ba. Sai yake cewa kuma shi Allah din shine al-warith as-sabur. Allah subhanahu wa ta'ala kuma shine al-warith. Ai ku gama tara duniyan, ka gama tara duk abin da zaka tara, duk abin da kake so ka yi, amma dai ya gaya maka shine mai gadon ita duniya din. Yani duk abin da kuka tara, shi sa a suratu Maryam yake ce mana inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu ne za mu gaji ƙasa da duk abin da yake kanta. Da mun tashi ce ya kawo bayi, ya ba su ɗani, ya aje su su zamanto wakilansa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ya ga me za su aikata, shin za ku aikata alkhairi ko za ku aikata sharri? Amma dai fi nihaya Allah subhanahu wa ta'ala shine zai karɓi ƙasan shi, domin shine mai gadonta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Annabi Musa yake gaya ma mutanensa cewa su yi haƙuri, ita wannan ƙasan ta Allah ne. Lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita wannan ƙasa ɗin ma wanda ya ga dama a cikin bayin shi. Amma dai ku sani wal aqibatu lil muttaqin, bi ma'ana makoma cin nasara yana hannun masu imani ne. Sai malam yake cewa kuma as-sabur yani shine al-mu'fi. Allah subhanahu wa ta'ala mai haƙuri ne ta yadda baya kama bayi da laifuffukansu. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alaiha min dabba. Yani da Allah yana kama bayi da laifuffukansu, to da ba wani wanda zai saura akan wannan ƙasa ɗin. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yani wasu ɗan fitintunu da suke samun mutane, to sakamakon ayyuka da muke aikatawa ne. A hakan ma Allah subhanahu wataala yana yafe mafi yawansu. Sai ma yake cewa wala budda min zuhuri athari hadhihi al-asma. Malam yake cewa wannan sunaye na Allah da wasu su, to abu ne da ya zama dole Allah subhanahu wataala yana so ya bayyana athar na hadhihi al-asma, wannan waɗannan sunaye. Sai ce faqtadat hikmatuhu subhana, ya ce sai hukuncin hikimar Allah subhanahu wataala faqtadat, ta hukunta an yunzila Adama wa zurriyatahu, sai ta hukunta ya saukar da Adam da kuma zuriyar shi daran, wani gida, yuzhiru alaihim fiha athar asma'ihi husna, domin ya bayyana musu athar ko alamuna wannan sunaye na shi da suke kyawawa a cikin ayyukansa. Fa yaghfiru fiha liman yasha, Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma wanda ya so a cikin bayinsa, wa yarhamu man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wanda ya so, wa yakhfidu man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala yana kaskantar da wanda ya so, wa yarfa'u man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala yana daga wanda ya so, wa yu'izzu man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙarfafa wanda ya so, wa yudhillu man yasha, yana kaskantar da wanda ya so, wa yantaqimu mimman yasha, kuma yana ɗaukan fansa ga wanda ya so. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, wasu in suka yi wani laifin, Allah subhanahu wa ta'ala yana kama su da hukuman shi tun daga nan gidan duniya don nuna musu abin da suka aikata. Wa yu'ti wa yamna'u, sannan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. Wa yaqbidu wa yabsutu, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke riƙewa, wa yabsutu, kuma sannan shi yake shimfiɗa arziki. Yani Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shimfiɗa arziki a hannun bayin shi kamar yadda so. Ila ghaibi zalika min zuhuri athari asma'ihi wa sifatihi, da wasu daban-daban waɗanda suke alamomi wanda suke bayyana athar na shi sunayen Allah din subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, da sifofin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan, sai malam yake cewa haka nan kuma fa innahu subhana, ai shi Allah maɗaukaki na daga cikin sifofin shi ya kamata mu sani shine al-malikul haqqul mubin, shine wanda yake mamallaki na gaskiya bayyananne a bayyane. To ya za mu mu wannan asar na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallaki wanda yake na gaskiya kuma a bayyane, to ya bayi za su shiga wannan abun? Domin su ga wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da mu a ƙasa. Sai ke cewa wal malik huwa alladhi ya'muru wa yanha. Na daga cikin ɗabi'a na mai mulki shine ya ba da umarni a yi ko kuma ya ba da umarni ko kuma ya hana. Bi ma'ana mai mulki na daga cikin alaman cewa mai mulki ne shine ya ba da umarni a bi, ya ba da umarnin kar a yi kuma a tsaya ba a yi ba. Wa yusibu wa yu'aqib, sannan kuma shi ke ba da lada, shi ke ba da lada ma wanda ya aikata abin da shi Allah subhanahu wata'ala yake so, abin da shi wannan mai mulki din yake so, shi Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da ladan shi.
Wa yu'aqibu, sannan kuma shine yake yin uquba ga wanda ya cancanta a masa uquba din, bi ma'ana wanda ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wataala, wanda ya saba, shi dai Allah shi yake ɗauke da uquba. Shi sa fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha, sannan wala yakhafu uqbaha. Yani subhanahu wataala ya halaka su sannan saboda laifin da suka aikata, sannan kuma baya tsoron wani da zai je tuhume shi, ba wani, ba wata kotun koli da za a kai shi a ce Allah ya rusa gari kaza, ba abin da aka iya yi. Da haka dole a sallama kawai. Wa yuhin wa yukrim, sannan Allah subhanahu wataala kuma shine yake kaskantar da wanda ya ga dama, kamar da yake cewa wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, to babu wani wanda ya sai daga shi. In duk duniya za ta taru ta mai da shi mai daraja, inda Allah ya kaskanta shi, to ba abin da zai sa yi wannan daraja din. Sannan kuma Allah subhanahu wataala wa yukrim, sannan kuma shine yake karrama bayansa, yake ɗaukaka su. Wannan duka za mu fahimci wannan ne a gidan duniyan nan, ta yadda muke ganin ayyukan Allah yau da gobe suna faruwa. Kamar yadda muka faɗa a baya, yau za ka ga su wane su ne manya, gobe za ka ji an daina jin labarin su, kuma suna nan a raye. Haka nan kuma sai ka ga wasu waɗanda ba 'ya'yan kowa ba ne, ba a san su ba, yau kuma sun zama su ne masu faɗa a ji. Haka Allah yake tafiyar da wannan duniya ɗin, khafidatun rafi'a, wannan a sifan alkiyama kenan. To haka a nan a rayuwar duniyar ma za ka ga yau wane su ne, gobe waɗancan gobe ba su ba ne, jibi su wane su ne, gata waɗancan ba su ba ne. Shi ce wa yu'izzu wa yudhillu, yana ɗaukakawa yana kaskantarwa. Faqtada mulkuhu subhanahu an yunzila adama wa dhurriyyatahu. Sai malai ke cewa faqtada mulkuhu, ai sai mulkin Allah subhanahu wataala ya hukunta an yunzila Adam, ya saukar da Adam wa dhurriyyatahu, da zuriyarsa, daran tajri alaihim fiha ahkamul malik. Subhanallah, a saukar da Adam da shi da zuriyarsa wannan duniyan saboda wannan hukunce-hukunce na mai mulki na gaskiya ta tabbata a kansu. Yani abin da Allah yake so a yi ya zama to shi zai tabbata, abin da Allah bai so kuma ya zama to ba za a iya yin shi ba. To wannan a gidan duniya ne duka za a iya fahimtar wannan bambance-bambancen. A gidan duniya ne za a iya ganin waɗannan abubuwa ɗin a zahirinsu, saboda a gidan aljanna, kamar yadda muka faɗa, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. Can gidan izza ne, gidan mulki ne, gidan ɗaukaka ne. Amma a nan Allah subhanahu wataala ya bambance bayi, ya rarraba tsakaninsu. To wannan bambance-bambancen ba zai bayyana ba sai an zo nan gidan duniya. Sai ke cewa ahkamul malik, saboda hukunce-hukunce na shi mai mulki na gaskiya ta tabbata akan bayi. Summa yankuluhum ila darin yutimmu alaihim fiha dhalik. Sannan bayan wannan jarrabawa da za a yi a nan gidan duniya, sai Allah subhanahu wataala yankuluhum, ya ƙaurar da su, ila darin, zuwa wani gida, yutimmu alaihim fiha dhalik. Wannan athar ɗin sai zamanto idan an je gidan aljanna za a mai da su lahira, a can ne kuma za a cika sa musu, za a cika sa waɗannan athar na wannan sunaye ɗin a gidan aljanna. Sawa'un wanda suka tafi gidan aljanna za su ga ni'imomin su, wanda suka tafi gidan wuta za su ga nasu azaban. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Sai cewa aidan, haka nan kuma, fa innahu subhana, haka nan kuma Allah madaukakin sarki, anzalahum ila darin yakunu imanuhum fiha bil ghaibi huwa al imanu nafi'. Allah subhanahu wataala ya saukar da mu wani gida, yakunu imanuhum fiha bil ghaib huwa al imanu nafi'. Yani Allah subhanahu wataala ya saukar da bayi wannan gidan duniya saboda su kasance, ko ya kasance imaninsu da za su yi da ghaib, huwa al-imanu nafi', shine imani wanda yake mai amfani. Kisa Allah subhanahu wataala ya faɗa a farkon suratul Baqara da ke sifanta mu'minai: alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ai farko na daga cikin alama ta imani shine bawa ya zamanto ya imani da duk wani labari da aka bashi na ghaibiyat wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafin shi, ko kuma wanda Annabi alaihi salatu wasalamu ya ba da labari a cikin hadisansa ingantattu. Kenan wannan imani da ghaib ɗin kuma shine imanin da yake da amfani, huwal imanun nafi', shine imanin da yake mai amfani. Suke cewa wa ammal imanu bis shahada, amma kaga yin imani da abin da yake na zahiri, kowa yana ganin shi physically, kowa yana iya ganin shi da idonsa, ce fa kullu ahadin yu'minu yawmal qiyamah.
Yace kowa yana ya kowanne mutum, sawa'un mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da addinin musulunci ko bai da ba, ya san cewa dole akwai wani abu kiyama. Akalla zai mutu ya tabbatar cewa akwai wani abu da yake fuskantar shi, shi ne ita ce alkiyama. Sai ce yu'minu yawmal qiyama, sun yi imani da ranar alkiyama. Sai ce yawma la yanfa'u nafsan illa imanuha fid dunya. Yani ita ranar alkiyama da za ta zo nan shine rana wacce take la yanfa'u nafsan, ba wani imanuha fid dunya, ai la yanfa'u nafsan illa imanuha fid dunya. Imanin da rai za ta yi a ranar alkiyama wanda ba ta yi shi ba a duniya, to bai da wani amfani, ba zai mata amfani ba. Kenan rana ce da za ta zo imanin da aka yi a nan duniya to shine zai maka amfani a lahira. Shi sa suke cewa a duniya daru ad-dunya mazra'a wal akhirah mahsada. Ita duniyar nan ne wurin shuka. Duk mai son ya shuka a nan gidan duniya ake shuka. Babban abin da za ka shuka da shi kuma shine yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yin aiki nagari in har kana so ka samu sakamako a lahira. Sai malam yake cewa falau khuliqu fi darin na'im lam yanalu darajatal iman bil ghaib. Ai kaga yin imani da shi wannan ghaib din da daraja da Allah ya tanada, sai yake cewa falau khuliqu fi darin na'im, da a ce an halicce su a gidan ni'ima wato aljanna, sun ci gaba da zama a can, lam yanalu darajatal iman bil ghaib, ba za su samu daraja na yin imani da wannan gaibu din ba. Wal ladzatu wal karamatu alhasilatu bidhalika la tahsulu biduni. Yace haka nan kuma al-ladha wal karama, jin daɗi da kuma ɗaukaka, alhasilatu bidhalik, za ta samu ne, za ta kasance ne bidhalika, ai da wancan imanin su da suke da gaibu din kenan. La tahsulu bidunihi, ya ce idan ba dan wannan imanin da suke da gaibu din ba, idan ba dan wannan imani da suke da Allah na labaru na gaibu da Allah ya faɗa musu ba, to ba za su samu wannan daraja din ba. Sai ce bal kana al-hasil lahum fi darin na'imi ladhatan wa karamatan ghayra hadhi. Kai ba haka ma, da abin da zai kasance da su shine da a ce ba su san wannan ba, to wani abu ne na daban, ba irin wannan karama din ba da suke cikin ta a wannan lokaci. Da haka ma ci gaba da magana yake cewa wa aidan fa inna Allah subhanahu, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'il ard, wal ardu fiha at-tayyib wal khabith. Ga wata hikima muhimmiya jiddan da malam zai ambata a nan, na daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ko sabuba na sauko ya Adam zuwa wannan gidan duniya din shine faruwan wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya nufi zai halicci annabi Adam, ya halicce shi da gatiyin wannan ƙasa ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam min qabdatin qababaha min jami'il ard. Allah subhanahu wa ta'ala ya damƙi ƙasa da hannu irin wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Jami'il ard, dukkan nau'uka na ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tara su. Da ya tara su da wannan kalan ƙasa ɗin aka ne aka kwaɓa annabi Adam alaihi salam. Don haka za ka ga gwargwadon wannan kaloli na ƙasa ɗin, za ka samu akwai baka, akwai ja, akwai asfar, kaloli daban-daban. Da haka hatta a cikin 'ya'yan bani Adam za ka ga kalolinsu daban-daban. Za ka gan su wasu ashkar, wani farinsa ga yamilu ila Adam, yani yana karkata zuwa abin da yake mai duhu. To wannan da iban da Allah ya yi, wal ardu fiha at-tayyib wal khabith. Sai malaka cewa ita kuma ƙasa a cikin ta akwai wanda yake tayyib, mutumin da yake tayyib, akwai kuma wanda yake al khabith, akwai wanda yake shi kuma ba tayyib ba ne. Wasahal wal hazn, sannan akwai mutumin da yake mai sauƙin hali, akwai kuma mutumin da yake mai wahalar sha'ani. To wal karim wal la'im, sannan a cikinta kuma har ila akwai mutanen da suke karim, mutum mai karamci, wal la'im, akwai kuma wanda yake shi la'ananne ne. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya san zai halicci bayi masu ɗauke da irin wannan halaye ɗin daban-daban. To wannan ba zai bayyana ba sai lokacin da aka sauko fili na jarrabawa.
Yani ba zai bayyana ba sai lokacin da aka sauko cikin rayuwar duniya, wacce a ƙarƙashin wannan rayuwar ne za a fahimci duk wannan halayen. Bi ma'ana kowa halinsa zai bayyana in aka sauko gidan duniya kenan. Wanda idan a gidan aljanna ake tare, to duka ana haɗe ne, babu wanda zai ba a tantance wane ne nagari ba, ba a tantance wane ne karim ba, ba a tantance wane ne la'im ba. Wani mai baiti yana cewa: "In anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ina tamarrada." Yani suka ce shi karim shine wanda idan ka mutunta shi, in ka masa abin kirki, to sai zama bawa a gare ka, bi ma'ana baya manta alkhairi. Sa in anta akramtal karima malaktahu. Shi mutum mai hali nagari, to idan ka karrama shi, ka masa abin mutunci, to ko bayan shekara nawa ne baya mantawa. Wannan shine hali na mutane na kirki wanda suke kurama kenan. Amma wa in anta akramta la'ima tamarrada. Amma mutumin da yake shi la'im ne, ai la'ananne ne shi, mara albarka, to shi in ka masa mutunci, shi kuma to lokacin ƙoƙari yake tunkuɗa ka, ƙoƙari yake maka hali na rashin kirki. Shi sa wasu daga cikin Hausawa da ba su fahimta ba suke cewa an kaga mutum a cikin rana, to ka ƙara tunkuɗa shi. Ta tattare cewa wannan ya saba makarantar musulunci, amma dai maganin waɗannan shine shi da la'in ɗin da karim shine kai ka zamanto ka yi duk abin da za ka yi shi dan Allah, saboda shi Allah karim ne, jawad, kuma ko me kai aikata ko ya abin ya kasance, to Allah subhanahu wa ta'ala baya la yudi'u ajra man ahsana amala. Allah subhanahu wa ta'ala baya tozarta aikin wanda ya aikata aiki na gari. Wannan kenan. Da lura da wannan nukta ɗin tana da ɗan tsawo, ga kuma yanayin lokaci, insha Allah za mu dakata a wannan wuri ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan, ya sa mu tarayya a cikin shi. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, shafe shi daga cikin zukatan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ba mu tawfiqi duniya da lahira. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.